Wai menene ke faruwa ne tsakanin ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Liverpool? Ga dukkanin alamu Real Madrid sun saka Liverpool a gaba. Ku duba abin da ya faru da farko, suka shiga ƙungiyar suka zaƙulo ɗan wasan da ƙungiyar Liverpool ke matuƙar su, wato ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, kuma suka same shi a matsayin ɗan wasan kyauta. Yadda suka tafiyar da abin, da farko suka je wa ƙungiyar Liverpool da cewa suna son su sai wannan ɗan wasan, amma ga farashin da su za su iya biya kuma ba za su iya wuce hakan ba. Da ƙungiyar Liverpool ta ƙi amincewa, sai suka yi haƙuri har ɗan wasan ya zama ɗan wasa mai 'yanci, inda daga ƙarshe ƙungiyar Real Madrid suka samu damar ɗaukar ɗan wasan a matsayin ɗan wasan kyauta. A halin yanzu kuma sun mayar da hankali kan ɗan wasa Ibrahima Konate. Maganar da ake yanzu, ƙungiyar Liverpool ba ta da niyyar sayar da ɗan wasan, amma kuma Real Madrid sun riga da sun nuna sha'awar su akan ɗan wasan. Ƙungiyar Liverpool kuma ta miƙa wa ɗan wasan tayin kwantiragi har su biyu, amma ya ƙi amincewa. Maganar da ake yanzu, idan Liverpool bata sayar wa ƙungiyar Real Madrid wannan ɗan wasan ba a wannan bazarar, daga ƙarshe a shekarar 2026 ɗan wasan zai zama ɗan wasa mai 'yanci, inda zai iya komawa ƙungiyar Real Madrid a matsayin ɗan wasan kyauta. A hali yanzu ne abinda ƙungiyar Real Madrid ta ga dama ta yi ta yin ɗan wasan kawai shine za ta iya yi. Ba a gama wannan ba, amma kuma har sun fara maganar ɗan wasa Alexis Mac Allister. Idan